Namiji baya tashi cewa baya son mace ta rena shi sai ya zo gurin jima'i. Har ya kai cewa idan za a yi aure, idan namiji zai yi aure, gudunmuwan da abokanai ke bashi ko shawaran da suke bashi akan ya nemi magani wanda zai sha saboda al'auran shi ta miƙe, saboda ya daɗe yana jima'i da ita. Wannan abun kuma cutarwa ne, saboda abin da ke faruwa, matar da zaka aura, har ma za a ce mishi ai ita ma ana shirya ta a gidansu maganin mata da wayewa. Eh, suna shan maganin mata, amma matsalan da ke faruwa suna tsukewa, vagina suna tsukewa, musamman ma a ce 'yan mata budurwa. Ka aure budurwa ka kawo ta gidanka, so a yayin da kuka zo kuna ba ku samu gamsasshen lokaci ba a wannan daren farkon ba, ba inda aka ce ma dole sai ranar daren farkon nan za a yi jima'i. Babu, ba dole ba ne ba sai kun yi jima'i daren farkon nan, ko da yaushe dare ne na farko in dai ba a yi ba. So a yayin da ka auri mata an kai maka ita gida, ka zo an kawo ango ɗaki, ba lallai ba ne ba ku yi. Kuma kar ka sha magani, saboda idan ka sha maganin nan, ita abin da ke faruwa, idan ka shige ta da ƙarfi har ka daɗe kana wannan jima'i, saboda jima'in ba za ka yi shi cikin hankali ba, cikin natsuwa, wai kai jarumi ka arena ka, za ka yi shi ne kamar yaƙi. Za ka zo kuma za ka cutar da ita, za ka samu ta phobia, tsoro a cikin zuciyanta, za ta dinga jin zafi. Har ma abin burgewa ne ka ji miji yana zuwa yana ba da labari yana ce ai gudu na take yi, ai zagaye gado ake yi, in na zo zan kama ta zan mata, tsoro na take ji. Wallahi wannan abin ba burgewa ba ne ba, kuna cire ma mace son jima'i ne, ba ta sanin me jima'i. Wata har ta gama rayuwanta ba ta san me daɗin jima'i ba, ita kawai ana yin jima'i da ita ne. Wata kuma daga baya tana ɗan ƙoƙari ta gane daɗin shi. So an fi son in so samu ne, a ranar da aka kawo maka mata, kar ka sha magani kuma kar ka yi komai da ita, ka ƙyale ta, amma ka dinga yin abubuwan da zai dinga motsa mata sha'awa, amma kuma sai ka daure. Idan ka zo yanzu misali, ka ɗan dinga shashafa ta haka, ka ɗan motsa mata sha'awa, and then sai ka ƙyale ta, kai ma sai ka koma ka yi bacci. Next time sai ka yi haka, washe gari sai a yi kwana 3 ko sati kana mata irin wannan abun, kai ma kana dannewa. Da kanta da kanta za ta neme ka, za ta nemi ku yi jima'i, saboda me? Ta riga da ta fara sanin daɗin shi, kana motsa mata tana jin daɗin shi. So amma a yayin da aka ce ba a yin wannan tada sha'awan, kawai daga an zo ne kana so ka nuna jarumtakanka, za ka ja ma kanka. So amma idan ka bi shi cikin laluma, cikin kwanciyar hankali, da kanta za ka zo kana ne, za ta zo tana neman ka, ta saki jiki, tana jin daɗin wannan wasannin da kake mata, kai ma kana jin daɗin wasannin da take maka. To tun ba ta taɓa ka, za ka ga kaga dukan kuna taɓa juna, kuna neman juna. Fa'idan a yin haƙuri kenan, kar a sha magani kuma kar a zo a ce daga zuwa za a fara jima'i da sauransu. So idan aka yi haƙuri, aka ɗan ba abun wani lokaci, sai ka ga cewa ana jin daɗin wani abun, kuna ajiye memory, akwai wani, duk sanda aka tana za a dinga jin daɗi cikin farin ciki. Amma duk a ce wai mace tana gudun ka wurin jima'i, tana jin zafi wurin jima'i, kuma kai kana ganin kamar burgewa ne, ai kafi ƙarfin matarka, duk sanda ka je mata tana tsoron ka, tana gudun ka, ba burgewa ba ne ba, ita kana cutar da ita ne kuma kana cutar da kanka, saboda za ta zo ba ta jin daɗi, ba ta ma san mai daɗin jima'in ba, ba ta ma san mai amfanin jima'in ba. To shi kuma wannan abun ana yin shi ne saboda a ji daɗi, saboda a hankalin kowa ya kwanta. So maza sai kun yi ƙoƙari, ku ne matsalan. Wannan magungunan da kuke sha na daren farko, kuna cutar da matanku ne, ba burgewa ba ne ba. So ku dinga barin kan kuma a lafiyanku kuma zai cutar da ku shan magungunan mazan nan. Yawwa, saboda ko na gargajiya ne kuka sha, yanzu su ma 'yan gargajiya, magungunan gargajiyan suna zuba maganin turawan nan a ciki, a daddaka shi a zuba a ciki. A yanda aka zuba shi a ciki, shi kuma yana da ka'ida. In ba waɗanda ya kamata su sha suka sha shi ba, akwai cutarwa. A zo a zuba muku a ciki ya dinga tada muku da al'aura, kuna yin abu kaman jakuna, kaman ku doki ne. So dan Allah dan Annabi, wannan abu ana yin shi ne cikin kwanciyar hankali, ba wai ana yin shi ba ne ba saboda jarumtaka ko yaƙi. Babu wanda zai baka award dan kayi kaza, ba kuma shine zai sa matarka ta rena ka ba. Mace in ta tashi rena ka ma, da ka iya jima'i da kaka iya jima'i, za ta rena ka. Allah Ubangiji ya sa.